Idan muka koma a ta ɗaya ɓangaren Sarki Ed, za mu iya cewa kwata-kwata ma kawo yanzu baya a cikin hayyacinsa. To amma kuma ya koma tamkar iska, gashi dai kana ganin sa, to amma fa baya taɓuwa. Abin mamakin ma shine samsam ba ma tare da ya furta wani ɗalasimi ba. A cikin wannan shekaru 65 da ƙabilar ta dodo suka shafe suna ta faman bincike akan ta yadda duk wani ɗan ƙabila aljani yake da wani iko na musamman akan rikiɗewa zuwa zallar iska. Abin da kawai suka iya ganowa shine a tun asalin kafuwar duniya babu wasu jinsi ko kuma dai wata ƙabila da take ainihin sarrafa iska a gabaki ɗayan jinsin ko kuma ƙabilar idan ba jinsin aljanu ba. Kaɗan daga cikin ikon da ƙabilar aljanun suke da a kansa shine za su ko kuma a ce suna juyewa su koma iska kawai. Za su iya kama iska su yi amfani da shi su kai hari. Za su iya shigewa a cikin iska sannan kuma su saje da iskan. Sannan kuma a lokaci ɗaya za su ɓace a cikin iskan su kuma cutar da abokin gaba. Daɗin daɗawa kuma idan suka so za su zama iska, sannan kuma a lokaci ɗaya kana ganin su. To amma fa ba za ka iya cutar da su ba, kamar dai a yanzu dai da shi Sarki Muskar ɗin sam sam ya kasa taɓa Sarki Ed ɗin, duk da kuwa cewa sarkin murmushi yake yi. To amma dai mu ba mu san abin da ya taka ba. Bayan shafe shekaru 65 ne akan binciken da suke akan gano asalin haƙiƙanin ƙarfin ikon da gidan aljani yake juyawa. Bayan wata shekara ɗaya ne jal sannan gidan dodo ya gano cewa ai asalin wannan iko ma ba ma iko ne ba, a'a, ai asalin du wani ɗan zuri'ar gidan aljanin ana fa haihuwarsa ne da wannan baiwar. Bambancin kawai shine iya adadin yawan shekarunka, iya yadda za ka sami damar samun ƙwarewa akan wannan baiwar. To fa sai dai duk da hakan sun fa ci gaba da bincikensu ne, sannan kuma a lokaci ɗaya a ta ɗaya ɓangaren suna nuna iya bakin ƙoƙarinsu akan samu wata hanya wacce za su iya amfani da ita wajen ganin cewa waccan baiwar ta kuɓucewa gidan aljanin. Wato dai a taƙaice, in ma dai su san yacce za su yi su hana duk wani ɗan gidan aljanin samar da wannan baiwa, ko kuma dai su samo wata hanya wacce za su iya kare harin wannan baiwa ta gidan aljanin, daɗin daɗawa kuma a ta ɗaya ɓangaren har su iya cutar da su ko da kuwa sun ƙaddamar da wannan baiwa tasu. A wannan lokaci sai da suka sake shafe sama da shekaru 30 kafin babban sarki Lucas Moses, mahaifi ga Sarki Muskar, ya samar da wani irin iko, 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 maɗaukakin iko, iko ne wanda duk wani ɗan zuri'ar dodo ya yi imanin cewa wannan iko, iko ne akan duk wani ɗan ƙabila aljani wanda yake juya babban iko akan baiwarsa. Kai suna ma da tabbacin sama da kaso 80 a cikin 100 cewa ko da ba za su iya cutar da wannan baiwar ba, to fa lallai, lallai wannan iko za ya zo kafaɗa kafaɗa da wannan baiwa tasu. Ta haka sai asalin mai ƙarfi ya ceci kansa. Bari mu koma can baya a wata rana, rana ɗaya daga cikin ranakun da suka shuɗe a wani ƙarni, ƙarnin da ake kira ƙarnin wuta. A wannan rana safiya ce shar, a daidai cikin tsakiyar fadar gidan dodo ana ta gudanar da harkokin mulki, babu zato babu tsammani kwatsam a hankali sama ta fara yin duhu, a hankali rana ta fara dishewa, kafin ka ƙyafta ido sama ta zama jajawur, sannan kuma a lokaci ɗaya gari ya yi duhu, bugu da ƙari kuma ƙasa ta fara girgiza tana barazanar fara tsatsagewa, daɗin daɗawa kuma a take aka fara wani irin ruwa. To amma kuma wani abun mamaki shine kafin a fara ƙoƙarin ɗaukar duk wani mataki ne a domin kare rayuwar jama'a gari ne, a take sannan kuma a lokaci ɗaya gari ya sake wayewa kai ka ce wani abu bai taɓa faruwa ba. Sai dai wani abin mamaki, kowa yana sauri ya buɗe idanu ne ya ga lema a jikinsa, sai dai ina, ai kula ma suka yi cewa samsam ba fa ba alamun ɗigon ruwa ko da a ƙasa kuwa. Ai fa a take hankali ya motsa, musamman ma daga cikin tsofi ma da kuma yara.
Ai ko babu komai ma an san cewa dai wannan lokaci ba fa lokacin damina ne ba sam. A wannan rana kimanin sama da kaso 75 zuwa 80 daga cikin ɗarin ƙabilar Dodo babu wanda yake da cikakken kwanciyar hankali har na tsawon kimanin kwanaki 2.